بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 20 ga watan Safar 1436, wace ta yi daidai da 12 ga watan Disambar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a Lisnai Ashariya. A satin da ya wuce mun buɗe wani babi wanda muka shatato tambaya, muka ci, wai shin malaman Shi'a sun yi imani da wani rukuni na uku, shine imani da wasu littattafai koma bayan Alkur'ani? Sai muka ce eh, akwai littattafan da malaman Shi'a suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su koma bayan Alkur'ani. Sai muka fara zayyano su. Daga ciki akwai Mushafu Ali, Alƙur'anin Aliyu radiyallahu anhu. Muka yi bayanin sun ce Jibrilu ne da kansa alaihi salatu wassalam ya zo ya faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam abin da zai rubuta. Bi ma'ana Annabi shi ne ya rubuta rabi, Jibrilu kuma ya rubuta rabi. Dan in ba a manta ba, mun karanto cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin gaya wa Aliyu ƙur'anin da Allah ya saukar masa, shi Aliyun, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya suma, sai Jibrilu ya kammala ragowar rabin Alƙur'ani. Sannan har wa yau muka ce daga cikin abin da 'yan Shi'a ko malamansu suka yadda cewa Fatima ita ma radiyallahu anha tana da nata Alƙur'ani. Kada a manta muka ce sun ce Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi Alƙur'ani, Jibrilu ne ya saukar da shi, magana ce ta Allah, sannan Aliyu radiyallahu anhu shi ya rubuta. To har ma muka karanta wata tufka da warwara da aka yi, muka ce sun ce Annabi ne alaihi salatu wassalam ya gaya ma Aliyu radiyallahu an, sai kuma a wata riwayar sai aka ce an ba ta wannan Alƙur'anin ne bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana ji mun karanta wannan. Sannan muka ce daga cikin har wa yau abin da malaman Shi'a suka yadda da shi, bayan ƙur'anin Aliyu akwai kuma Kitabu Ali, shi kuma wani littafi ne shi ma musamman, shi wannan ba Alƙur'ani ba ne, amma shi ma Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar wa Aliyu radiyallahu anhu. Sannan abu na huɗu daga cikin abin da har wa yau malaman Shi'a suka yadda da shi shine akwai wani littafi wanda Jibrilu alaihi salatu wassalam ya saukar wa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabanin ya rasu. Shi ko littafin babu wanda aka baiwa shi sai Aliyu radiyallahu anhu, domin a lokacin da littafin ke sauka Jibrilu ya yi bayanin akwai wasu da ake kira ausiya waɗanda za a baiwa Annabi wasiccinsu alaihi salatu wassalam daga cikin tsatsansa, amma fa har lokacin da zai rasu shi da kansa ma bai san su ba. Ana ji mun karanto har sai da ya tambaya su waye, aka ce da wane da wane da wane. Don haka wai sai ya ɗauki wannan littafi sai ya danka wa Aliyu radiyallahu an.
To tambayan da muke wa malaman Shi'a, duk waɗannan littattafai a ina suke? Me yasa ba su bayyana ba sai Alƙur'ani kaɗai shine ake gani? Kaga ashe da gaskiya ne waɗannan littattafai ya kamata yanzu a gansu in circulation, wato suna kewaye duniya ana kallon su. To amma da yake fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To yau za mu tashi a sahifa ta 120. Shine daga cikin abin da malaman Shi'a, to daga cikin har wa yau abin da malaman Shi'a suka yadda da cewa saukakke ne, na biyar gashi nan, lauhu Fatima radiyallahu anha. Wai wani allo ne ake kiran shi allon Fatima. Zaka ga sukan yi surkulle, sukan buga ƙasa da shi, sukan yi tsubbace-tsubbacen su da shi. Wa huwa fi i'tiqadi shuyukhihim, shi wannan allo a cikin i'tiqad ƙudurin malaman Shi'a, kitabun munazzalun min indillahi ta'ala, shi wani littafi ne saukakke daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya saukar da wannan littafi ga annabi alaihi salatu wassalam, wa ahdahu ila ibnatihi Fatima radiyallahu anha. Annabi sai ya ɗauki wannan littafi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya baiwa diyarsa Fatima radiyallahu anha. Faftara ga abin da malaman Shi'a suka kago an Abi Basir, an samu daga Abu Basir. Dama riwaya ba ta wuce Jabir bin Yazid al-Ju'fi ko kuma Zurara bin A'yan ko kuma Abu Basir. Duk kuma waɗannan waɗanda suka rawaito waɗannan cikin malaman koko masu riwaya ta 'yan Shi'a, to babu wani mutum wanda ko dai a ce ba ma guje ne, ko a ce Kirista ne, ko kuma a ce ga yadda yake. To amma kuma kamar yadda Tusi ya faɗa, ya ce duk waɗannan mutane babu wani mutum salimul aqida wanda aqida shi ta kasance lafiyayya ce. Amma kuma abin ta'ajibi, in ji Tusi, ya ce duk su ne suka rawaito biyun uku daga cikin abin da mu 'yan Shi'a muke riko da shi. To ina maganan addini ana? An Abi Basir anna Aba Abdullah sa'ala Jabir ibn Abdullah, wai Abu Abdullah ya tambayi Jabir bin Abdullah an lauhi Fatima, faqala Jabir, ya tambaye shi game da allon Fatima, ya ce don Allah ina allon Fatima? Sai Jabir ya ce ashhadu billah, ya kai Abu Abdullah Ja'far Sadiq, ina shaida maka da Allah subhanahu wa ta'ala, anni dakhaltu ala ummika Fatima alaiha salam, wata rana na shigar wa mahaifiyarka Fatima radiyallahu anha fi hayati Rasulillah, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raye. Fahannaituha bi wiladati al-Husayn, sai ne mata barka da haihuwan Husaini radiyallahu anhu. In ji wane ne ke ba da wannan labarin? Wai Jabir. Wa yake gaya ma? Abu Abdullah. Wa ra'aitu fi yadayha lawhan akhdar, sai na ga wani koren allo a hannun ita Fatima radiyallahu anha. Zanantu annahu min zumurrud. Zumurrud jam'i zumurruda, wannan kalma ce farisiyya, ma'anansa alhajarun nafis, wato dutse mai tsada. Wannan allon gani nake daga irin wani dutse ne jauhari mai tsada. Wa ra'aitu fihi kitaban abyad, a dai cikin wannan dutsen sai na ga wani farin littafi, shibha launi shams, shi wannan littafin yayi kama da launin rana. Menene launin rana? Haske. Wa fihi anna Allah qala, a cikin littafin ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi fa a cikin lauhi na Fatima din ne, da sunan Allah subhanahu wa ta'ala mai rahma mai jin kai. Hadha kitabun min Allah al-aziz al-hakim.
Wannan wani littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi mai hikma, li Muhammadin nabiyyi. Allah ya saukar ya bai wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabinsa, wa nurihi wa safirihi wa hijabihi wa dalili. Hasken Allah, jakadan Allah, shamakin Allah, kuma mai nuni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin wato Jibrilu kenan, amintacce, amintaccen ruhi shine ya saukar da wannan littafi alaihi salam min indi rabbil alamin, daga wurin ubangijin halitta. Inni lam ab'ath nabiyyan fa ukmilat ayyamu. A cikin wai wannan allo ake cewa ni ban taɓa aiko wani annabin da kwanikansa suka cika ba, wanqadat muddatu, sannan zamaninsa ya shuɗe, illa ja'altu lahu wasiyya, face sai na sanya masa wasiyyi wanda zai gaje shi a bayansa. Kenan abin da muke son mu fahimta a nan, shi Allah an saukar da shi ne dab da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana fahimta? Wa inni faddaltuka ala al-anbiya, kai annabi alayka salatu wassalam, littafin ke cewa wai in ji Allah subhanahu wa ta'ala na fifita ka akan annabawa. Wa faddaltu wasiyyaka ala al-awsiya, shi kuma wanda na yi maka wasicci da shi, shi ma na fifita shi akan duk wani wanda yake wasiyyi ne. Wa akramtuk, kai wannan annabi na girmama ka, bishiblaik, da ƴaƴayenka, asalin ashiblu ɗan zaki, ƴaƴaye guda biyu na zakanya, wa sibtaik, kuma jikokinka guda biyu, Hasanin wa Husain, na girmama ka da su, radiyallahu anhuma. Faj'altu Hasanan ma'dina ilmi, na sanya Hasan ya zanto shine maɓuɓɓugan ilimina. Wai in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin wannan. Ba'da inqida'i muddati abi, bayan ƙarewar rayuwar mahaifinsa. Wane ne mahaifin Hassan radiyallahu anhuma? Aliyu radiyallahu anhu. Kenan a lokacin Aliyu yana raye shine maɓuɓɓugan ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya rasu, to Hassan kuma shine ya ɗauki wannan gabara. Abinda suke so su ce, babu wani abu da zai faru ko kuma wanda ya faru ko wanda yake faruwa face shi Hassan ɗin ko Aliyu radiyallahu anhuma suna da masaniya akan faruwan wannan abu. Waja'altu Husaynan khazina wahyi, shi ko Husaini jikanka radiyallahu an, na sanya shi shine mai tsaron wahayina. Bi ma'ana babu wani wahayi da ya sauka a annabawan da suka gabata ko kuma wanda ya sauka wa kakansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, face shi Husaini shine yake tsare da wannan wahayi. To abin da za mu gane shi sai ce maka ba wanda zai shiga shi a malam kamar da Sheikhul Islam ke cewa sai tambadadde. In ba tambadadde ba, tsakanin jika da kakawa ne ya girme ma wani? Tsakanin Husaini da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ya girme ma wani? Ban ji ba. Sallam. To tun kafin a haifi Husaini wahayi yake sauka. An fahimta? To gabanin a haife shi, to waɗanda suka sauka ɗin na wahayi ba su da garkuwa ne, ba a tsare su ba? Ko a'a, sai bayan da aka haife shi sannan wahayi ya samu security, tsaro da kariya. Sannan ka cira wannan annabawan da suka gabaci Annabi alaihi salatu wassalam, su kuma tunda ai duk abu ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin Attaura, Waraqatu ibn Nawfal a lokacin da Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta kai shi wurinsa, shi makarancin littattafai ne waɗanda suka gabata, sai ce wallahi innahu lanamusu alladhi nazala ala Musa. Abin da ya saukarwa wannan miji naki ai irin abin da ya saukarwa Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam.
Wa ya laitani kuntu hayyan haina yukhrijuka qaumuk, ina ma a ce ina raye a lokacin da mutanenka za su fitar da kai. Abin da nake son faɗa, wato wanda ya saukarwa da Musa da Isa da Dawud da Yaqub da Yusuf wahayi shine ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗancan annabawa da suka gabaci Annabi alaihi salatu wasalam, a lokacin ba a san za a samu Husaini ba a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta dai za a halicce shi, amma ɗan adam na duniya bai da labarin wane ne Husaini radiyallahu an. To shi ma wahayin ya kasance haka yake sauka bai da kariya saboda ba a haifi Husaini ba? Ko a'a, wani sirri ne na Allah wanda shi Husainin yana tsatsan mazaje da mahaifan mata kuma yake tashi ya kare wahayi. Ana fahimta? To akwai abin da malam ko baka da karatu in ka tsaya kan lissafe shi, kai ka san wani al'amari ne wanda yake kawai ana jan mutane ne zuwa ga halaka. Muna fahimta? Wa fi akhiri, a cikin ƙarshen littafi, qala Abu Basir, Abu Basir sai ya ce, law lam tasma' fi dahrika illa hadha alhadith lakafak. Idan a rayuwarka gaba ɗaya baka ji wani hadisi ba sai wannan kaɗai, to da ya ishe ka. Fasun, to ka kiyaye wannan hadisi, illa an ahlik, kar ka baiwa kowa labari sai iyalanka kawai. Wannan magana ta zuwa cikin Usulul Kafi. Ka san shi a an kalo, ka san an san kunzugu jama'a? A ina ake sa kunzugu? Su waye suke kunzugu? In an sa shi suna buɗe shi ne ko suna rufewa? To shi a haka take. Zaka ga ko ina sai a ja kunnen ka a ce kar ka kuskura ka bayyanar, saboda bayyanarwa akwai haɗari. Allah kuma subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Don mutumin da zai ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bayyana, wannan Allah ya la'ance shi, masu la'anta su ma suna la'antar shi. To amma shi a sai a ce maka a'a, kar ka bayyana, saboda in ka bayyana rayuwarka akwai cikin haɗari. Sai dai ka tsaya ka kunzuge abin yadda ka san kunzugu, ba za ka bayyanar da shi ba saboda gudun kar ka faɗa fishin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma Allah shi ce ai bayani. Muna fahimta? Wa wasafa shuyukhuhum hadhihi riwaya, malaman Shi'a sun siffanta wannan riwaya fi wujudi hadha al-lawh, a cikin samuwan wannan allo, sun ce wannan allon yana nan samamme ne, bi annahu, suka ce al-mushtahirul ma'ruf, wannan allo wani shahararre ne sananne, alladhi ijtama'at ash-shi'atu al-imamiyya wa lam takhtalif fi, waɗanda 'yan Shi'a imamiyya suka tattaru akan wannan allo yana nan, sannan ba su saba a jikinsa ba. To amma ka san kai in ba ɗan Shi'a ba ne baka iya ganin sa, saboda abin babu gaskiya a cikinsa. Alqasima alfadiha, mai karya gadon bayan 'yan Shi'a, mai tozarta su. Laqad rawaw fi hadha alkitab almaz'um, 'yan Shi'a sun rawaito a cikin wannan littafi da suke riyawa, riwayatan, wata riwaya, haddat bunyanahum min alqawa'id, wacce ta cizge ginin su daga tushe, wa kharra alaihim saqfu tashayyu'ihim, sannan kuma benen ginin su na shi'anci ya rubto ya fada a kansu. Faqad hakamu, haƙiƙa sun hukunta, anna Aliyan radiyallahu an laysa min al-awsiya. A cikin wannan riwayar suka ce Aliyu ba shi daga cikin waɗanda aka yi wasiyya da shi, baya ciki. To amma kuma a wasu wurare da yawa, wai kamar a Ghadir Khum, sunan wuri ne baina Makkata wal Madina, wai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce aina Ali, sai ce gani, ya ce wai hadha wasiyyi wal khalifatu min ba'd, wannan shi nake muku wasiyya da shi kuma shine khalifa ta a bayana. To a wannan riwaya wacce ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, Aliyu radiyallahu an sun tabbatar da cewa ba shi daga cikin wanda aka yi wasiyya da shi. To kaga wace magana za a kama? Faqalu fi riwayatihim, sai suka ce cikin riwayar su, an Abi Ja'far alaihi salam an Jabir ibn Abdullah al-Ansari qala, daga Abu Ja'far daga Jabir dan Abdullah al-Ansari qala ya ce دخلت على فاطمة عليها السلام، ناشقر وفاطمة رضي الله عنها، وبين يديها لوح فيه أسماء الأوصياء من ولدها. أتكن كاننت akwai wani allo wanda a cikinsa akwai sunayen waɗanda aka yi wasu ci da su min wuldiha, daga cikin ‘'ya'yayanta. A fahimci ta'abirin ba? Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu wai ya shigar wa Fatima radiyallahu anha, sai ya samu gaba gare ta akwai wani allo fihi asma'ul awsiya, akwai sunayen waɗanda aka yi wasu ci da su daga wane sai wane, min wuldiha, daga cikin ƴaƴayenta. Ita Fatima wace ce radiyallahu anha jama'a? Diyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wane ne mijinta? Ali radiyallahu anhu. To riwayar abin da take cewa sunan waɗanda aka yi wasu ci daga ƴaƴayenta, Aliyu ɗanta ne ko mijinta? To zai shiga cikin wanda aka yi wasiya da shi ko ya fita? To me yasa a wani wuri kuma ake cewa an yi wasiya da shi? Kun fahimci maganar yanzu? Min wuldiha, daga cikin ƴaƴayenta. Ga abin da ya ce shi Jabir ibn Abdullah, fa'adattu 12, sai na ƙirga mutane guda 12 daga cikin duk suwane ne? Ƴaƴayenta. Akhiruhumul qa'im alaihi salam, na ƙarshen su shine Mahdi al-Muntazar. Salasatun minhum Muhammad, uku daga cikin su akwai Muhammad, wa salasatun minhum Ali, sannan uku daga cikin su akwai Ali. Amma da Muhammad ɗin da Aliyu duk suna ƙarƙashin ƴaƴayen waye? Fatima radiyallahu anha. Kaga Aliyu baya cikin waɗanda aka yi wasiya da shi. To in baya ciki, me yasa kuma ake tattara da jiyoyin wuya, ake kawo su riwayoyi na ƙarya? To haka shi a take ba. Shi yasa Tusi mai Tahdhibul Ahkam da ya shiga ɗimuwa ya faɗi can ya faɗi na sai ce kai, ni wani abu yana so sa mani rai, yana damun rayuwata. Ban taɓa samun wata riwaya sahihiyya sarihiyya salimiya ba a cikin wannan abu da muke riko da shi na Shi'a, face sai ka samu riwayoyi guda biyar ko sama da haka suna bugun wancan riwaya. To malam, wai ko aboki gare ka wanda bai da magana tsayayya zaka ci gaba da abotaka da shi, bare kuma abin da kake bautan Allah kansa. Shi yasa a tsakankanin nan akwai wani malami daga Iran wanda yana cikin malaman Hauza, amma Allah subhanahu wata'ala sai ganar da shi ya tsinewa shi a ya la'ance ta. Ya rubuta littafi ma yana ta la'antan shi'an, ya ce duk ɗan shi'a tun daga Ayatullah har zuwa na ƙarshe su kawo mana inda aka ambaci shi'a a cikin Alƙur'ani. Muna fahimta? Mala ya ce wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babu ma ja'a fil 12 wan nass alayhi. Abu na shida daga cikin abin da 'yan Shi'a suke i'tiqad, suka yadda da cewa saukakke ne, Sahaifatu Fatima, fallan takaddan Fatima. Kaga abun yadda ake jin hankulan dawakan dabbobin ɗaya bayan ɗaya. An zo an ce mushafu Fatima, alqur'anin Fatima, sai abun bai yi ba. Aka ce a lauhu Fatima, allon Fatima. Yanzu an ce sahaifatu Fatima, fallan takaddan Fatima. Ana fahimta? Wa min sifatiha fi i'tiqadi shuyukhihim, yana daga cikin sifan fallan wannan takarda na Fatima radiyallahu anha, kama iftarau, kamar yadda suka kago, ala Abi Abdullah ibn Jabir qal, daga Abu Abdullah dan Jabir ya ce: دخلت على مولاتي فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ناشقر وشوغباتا إتتي فاطمة Diyar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, li uhanni'aha, don yi mata barka, bi mauludiha al-Husaina alaihi salam, saboda haihuwanta da ta yi na Husain. Fa idza bi yadayha sahifatun bayda min durra, sai ga gaba gare ta akwai fallan takarda fara daga azurfa. Fa qultu lah, sai ni nace da ita, in ji Abu Abdullah, ya sayyidatan nisa, ya ke shugabar mata, ma hadhihi sahifatu allati araha ma'ak, wai do Allah wace takarda ce wannan wacce nake ganin ki da ita? Qalat, sai ta ce, fiha asma'ul a'immati min wuldi, a cikin takardan akwai sunayen limamai daga cikin yarana. Faƙultu laha, sai ni nace da ita, in ji Abu Abdullah, nawilini li anzura fiha, don Allah ki miƙa mani takaddan nan domin in yi dubi cikinta. Qalat, sai ta ce, ya Jabir, ya kai Jabir, laulan nahyu lakuntu af'al, in bacin an hane ni da in ba irinka saboda baka da cikakkiyar tsafta da na baka. Lakinnahu qad nuhiya an yamassaha illa nabi, wannan takarda da kake gani fa an hana wani mutum ya shafe ta sai annabin Allah subhanahu wa ta'ala, aw wasiyyu nabi, ko wanda annabin yayi wasicci da shi, aw ahlu baiti nabi, ko mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ta zo a cikin Uyunu Akhbarir Rida, babi na shida, an-nususu ala Rida alaihi salam bil imamati fi jumlati al-a'immati al-ithnai ashara. Abinda riwayar take nuna mana, an samu clue, wani abu ne wanda ke kait, an tohe shi, an ce ga takarda. Muna fahimta? Amma kai Jabir, ba zan baka takardan ba saboda an hana. Wanda zai riƙe wannan takardan bai wuce ɗayan mutum uku, ko dai ya zama annabi, kai ko ba shi ba ne, ko kuma ya zama wanda shi annabin ya ce ga makwafina, kai ko ba shi ba ne, ko kuma ya zanto ɗaya daga cikin mutanen gidan annabi, kai ko ba shi ba ne. To wane ne yake da daman da zai samu wannan takarda in bai cikin wannan abin nan ɗin jama'a? Na? To kaga abin ya zama jita-jita, wai hadisin ba ma guje, saboda za a ce ne ga takardar, amma babu wani mutum da zai samu daman isuwa ga wannan takarda saboda shi bai cikin waɗannan mutane. To haka za ta juya magana. Ina gaskiya a cikinta? Kaga wannan magana ma tana da girma ƙwarai, saboda a cikinta akwai tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma da mu Ahlus sunna da su da suke cewa wai musulmai ne su ma a cikin kwashe-kwashen da suka kwaso mun yi ittifaƙin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tara mutane gaba ɗaya, ya ce akwai wani abu da ban isar maku ba? Suka ce babu. Ya ɗaga hannu sai ce Allahumma fashhad, ya Allah ku shaida, Allah ka shaida. Sau uku. Sannan ya tambaye su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce antum mas'uluna anni, za a tambaye ku game da ni gaban Allah subhanahu wa ta'ala, famadha antum qa'ilun, me za ku ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Suka ce za mu ce nashhadu annaka ballaght, mun shaida ka isar. Sai ya daga dan yatsan sai ya ce Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allah ka shaida. To in ka ce yanzu akwai takaddan da shi annabin ya baiwa diyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya ce kar a baiwa kowa sai ɗaya daga cikin waɗannan jama'a, shin kana tuhuman shi da ya isar da sako ne ko ya ɓoye? To kaga wannan magana ma tana da girma. Alqur'ani kuma abin da cewa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla, bai yiwuwa ga wani annabi ya kwange ko ya ɓoye cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya isa. Duk ko wanda ya haka zai zo da abin da ya ɓoye ran alqiyama. Malamai kuna fahimta? To wannan ita ce shi'a fa, waɗancan su ne kuma 'yan shi'a, waɗancan su ne malaman shi'a.
Abu na bakwai da 'yan Shi'a suka yadda da cewa Allah ne ya saukar, alithna ashara sahifa, wai akwai wasu fallan takaddu kuma har wa yau guda 12 da adadin a'imma. Har na ji wani na ƙoƙarin afaman yahdi ila alhaqqi ahaqqu an yuttaba amma la yahdi. Mu gyara maka aya don na ji ba daidai ke karantawa ba. Wai afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttaba amma la yahdi, ba yahdi ba ne, amma la yahdi ne ake cewa. To in ba za ka iya ba, ka sa Qur'anin mana gaban ka ka duba don ka daina canza ma'ana. Sai ka kawo ayan tunda baka san ta ba. Ka ɗauki Qur'anin ka buɗe, dama mun san baka san shi ba, ci ne da ƙarfi kawai. Muna fahimta? To wai akwai wasu fallayen takardu guda 12, wai su ma saukakku ne. Iftarau, sun ƙago, ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qal wa hasha. Wai annabi ya ce, annabi ba zai faɗi wannan magana ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, wai Allah mai girma da ɗaukaka, anzala alayya 12 khatama. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mani da zobunna guda 12, wasnatai asharata sahaifa, ya saukar mani da fallan takaddu guda 12. Ismu kulli imamin ala khatami, sunan kowane Imam ya zo a jikin zobansa, wa sifatuhu fi sahaifati, sannan kuma siffarsa ta zo a cikin wannan fallan takarda. Wannan shine dalilin da yasa zaka ga duk ɗan Shi'a in ya gawurta zaka gan shi da manya-manyan zobuna a hannunsa, domin a tunaninsu, a cewansu, a ƙagensu, wannan zobe ne na Imam wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi. A cewansu in kana sanye da wannan zobe ba za ka yi talauci ba, cuta ba za ta same ka ba, fitina ba za ta hauka ba. Ma'ana ka koma shi wannan zoben a wurinka kaman wani Allah ne. Ana fahimta? Sannan sifarsa wai tana cikin sifan wannan fallan takarda. Wannan shine sau da yawa ana ji akwai takarda da muka taba ɗagawa muka nuna wanda 'yan Shi'a suka zana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai da Aliyu radiyallahu an, wai Annabi ya ɗaga hannunsa ya ce haza wasiyyi, wannan shine nake muku wasiyya da shi. To zamani Annabi akwai kyamara ne sallallahu alaihi wasallam? To in ko ba kyamara, mai hukuncin wanda ya zane da hannunsa? Muna fahimta? Kun gansu nan, su ne waɗannan abubuwa. Za a ga ɗaya ya ɗaga hannun ɗaya. To shi wanda ya ɗaga hannun wai shi ne Annabi alaihi salatu wasalam, ayazan billah. Wanda aka ɗaga hannunsa wai shi ne Aliyu radiyallahu an. Kun gan shi nan. Wannan magana ta zo a cikin Kamaluddin wa Tamamun Ni'ma, babu ma ruwiya anin nabiyyi fi nas ala alqa'im. Muna fahimta? Abu na tara, jerin jeren giyan abubuwan da suka yarda da shi yana da yawa. Abu na takwas, suhufu Aliyin radiyallahu an. Kaga Aliyu yana da mushaf alqur'ani, shi ma kuma yana da lawh allo, sannan kuma shi ma yana da takaddu tsibi tsibi har wa yau. Dukkan su kuma Allah ne subhanahu wata'ala ya saukar. Kuma duk takaddun nan malam ba fa a inda zaka same su, sai dai kai in ba annabi ba ne ba za ka same su ba, in kuma kai ba kai aka yi wa wasicci ba, ba za ka same su ba. Sannan kuma har wa yau idan ya zamana cewa baka ɗaya daga cikin waɗanda wato ‘ya'yayen gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka same su ba. To abin tambaya a nan misali, ai mukan ga wasu takardu ana bazawa ana cewa abin nan sahaifatu Fatima, sahaifatu Ali, da kaza da kaza. Shi yanzu mahadin da ke cikin Kurfi a ɓoye misali wanda yake nan, ma'anan magana abin da za a fahimta, duk waɗannan takardu suna wurinsa, haka ne ko? To in suna wurinsa a matsayin Imam na ƙarshe wanda zai bayyana a cewan 'yan Shi'a, to waɗannan takardu da muke gani ta ina ne aka same su? Shin shi ya ha'inci magabatansa ne ya fito wa da mabiyansa ya ce ga takardun duk da kasantuwan ba 'ya'yayen gidan Annabi ba sallam, ko a'a Su ne suka ƙagi waɗannan abubuwa suka ce ga yadda abin yake. Kaga dole a samu ansa. Duk kuma yadda za a samu ansa ɗin bata daidaita ba, saboda muqaddimatan, muqaddimomin guda biyu dukkanin fasidatan, duk sun lalace. To tunda ko gurɓatattu ne muqaddimatan ɗin, fama addata ilaihi faqad fasad, duk abin da za su kai mu zuwa gare shi shi ma ya lalace. Don fa inna lazimal muqaddimati bihasabil muqaddimati at ita natija cikin mantiq, wato idan idza salimatil muqaddimatan salimatin natija, idan muqaddimomi guda biyu suka zama lafiyayyu, to natijan ma sai ta zama lafiyayya. An fahimta? Amma idan suka kasance suna da illa, to natijan ma sai ta kasance ma'lula. Wa minha, daga cikin abin da malaman Shi'a suka yadda cewa saukakke ne, sa'ifatun fiha 19 sa'ifa. Akwai wata fallar takarda wacce a cikinta akwai fallayen takarda guda 19. Qad habaha annabi alaihi salatu wasallam, ko dai ya ba da ita, aw khabaha, ko kuma ya ɓoye Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi inda al'a'imma ya ɓoye wannan takarda a wurin a'imma. Kaga wannan magana ma tuhumar annabi ne da ɓoye wani abu daga cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faftarau, sai suka ƙago ala Abi Jafar alaihi salam qal, wai Abu Jafar ya ce, qala amirul mu'minin alaihi salam, wai Ali radiyallahu anhu ya ce, inna indi la sahifatan fiha 19 sahifa. A wurina akwai fallan takarda, fallan takaddan nan a cikinta akwai fallaye guda 19. Qad habaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ali, annabi alaihi salatu wasalam shine ya bani waɗannan fallayen takaddu guda 19. Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajatil Kubra. To in dai takaddun nan suna magana akan kai ne annabi ya ce za ka zame wasiyi a bayansa, ba abin da takardun ke cewa ba kenan? To menene yasa ka yadda wani mutum ya jagoranta al'umma wanda ba kai ba? Ɗaya kenan. Sannan Aliyu radiyallahu an, in har ya tabbata wannan magana da suke faɗin ta gaskiya ce, to da duk waɗanda suka gabace shi ɗin suka kau, da Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhum, a lokacin da damarsa ta samu, da kamata ya sai to jama'a, ba zan munafince ku ba, ga wannan takarda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni da shi ya bani, ga takardan, ga abin da ta kunsa, ga abin da ta kunsa, amma abin da ya sa ni ban ce a bani ba, ko dai dan tsoro ko kuma a'a gudun kada al'umma ta rabu. To ba a samu wannan magana ba. Muna fahimta jama'a? To ta ina ne magana ta zama gaskiya? Saboda ai a lokacin da baka da dama kakan dan sarata, to amma a lokacin da damar ta samu me kake yi? Kakan yi abin da ya kamata. To sai kuma duk ya ta tafiya ya shiru bai yi wannan bayani ba, kuma takardun nan na hannunsa. Sannan kuma da aka tashi shi ya ɗauka ya danka wa ɗansa Hassan radiyallahu an, ya ce kai ne khalifa a bayana. In har kuma Hassan ɗin khalifa ne a bayansa, to me yasa ya sauka ya bar haƙƙinsa ya baiwa Muawiya radiyallahu anhuma? Da wannan wasu suke cewa Hassan ma ba Imam ba ne a wurinsu, saboda a lokacin nan suka ce da Hassan da Hussein, a wasu daga cikin mabiyan 'yan Shi'a suka ce ba imma ba ne a wurinmu. Me yasa ba su zama imamai ba? Saboda shi Hassan radiyallahu anhu yana da daman da zai yaƙi Muawiya, domin yana da mabiya magoya baya a lokacin, amma yaƙi ya sauka. To saboda ba haƙƙinsa ba ne. Husaini ko suka ce radiyallahu an, abin da yasa ba mu yadda da shugabancinsa ba saboda ba shi da ƙarfin da zai yaƙi Yazidu, amma ya fita. To saboda wannan mu duk aure mu ba limamai ba ne. Akwai yan shi'an da suke da wannan tunani. Muna fahimta wannan magana? Abu na tara daga cikin abin da malaman Shi'a suke yadda, wai sahaifatu du'abati sayf. Asalin du'aba gashi ne wanda yake zuba haka ya zubo, kamar irin na mata ko ga namiji haka, wato abin ga yana da zube haka, shine du'aba. To amma abin da ake magana nan bakin takobi, Iftaraw ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala, sun kago wa Abu Abdullah wai ya ce كان في ذؤابة سيف علي عليه السلام صحيفة صغيرة. Ya kasance a harcen takobin Aliyu akwai wata ƙaramar takarda. Shin wai takobi ƙera shi ake koko sauko da shi ake daga sama? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙi ko bai ba? Yana da takobi ko bai da shi? Daga sama aka sauko da takobin koko a ƙerere aka sai masa? To in ko a ƙere ne, takarda ta ina ne ta samu kafar da ta manne manna ta aka yi koko a'a ya aka yi ta je wurin? Muna fahimta? Shi ma takobin su ake ce maka a saukakke ne min indillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Wa inna aliyan alaihi salam da'a ibnahu al-hasan alaihi salam. Wa Ali radiyallahu an ya kira ɗansa Hassan radiyallahu anhuma fadafa'aha ilai, sai ya miƙa wannan takarda zuwa gare shi. Adafa ilaihi sikina, sai Aliyu ya ɗauko wuƙa ya miƙa wa Hassan radiyallahu anhuma. Wa qala la, Aliyu sai ya ce da Hassan radiyallahu anhuma iftahha, buɗe ta. Falam yastati an yaftahha, shi Hassan bai iya buɗewa ba a matsayin shi na imam fa, wanda zai gaji imam, amma aka miƙa mishi takarda daga imam, kuma shi a matsayin shi na imam shi ma ya kasa buɗe takardar imam. An fahimta? Fa fatahaha la Ali radiyallahu anhu, sai ya buɗe ma Hassan radiyallahu anhu. Thumma qala la, sai Ali ya ce da Hassan iqra, karanta mani wannan takarda. Fa qara al-Hasan alayhi salam al-alif wal ba'a was sin wal lam. Hassan radiyallahu an sai ya karanta alifun da ba'un da sinun da lamun wa harfan ba'da harf, ya bibi wannan fallan takarda harafi bayan harafi. Thumma tawaha, sannan sai ya nade ta. Fadafa'aha ila ibnihi al-Husayn alayhi salam. Ali radiyallahu an sai ya ɗauki wannan takarda ya sake baiwa ɗansa Husaini radiyallahu anhuma, ya ce buɗe ta. Falam yaqdir ala an yaftahaha, Husaini bai iya buɗe wannan takarda ba. Fa fatahaha la Ali, sai ya ce ba ni na, radiyallahu anhuma, sai ya buɗe ma Husaini sai ya bashi. Thumma qala la, sai ya ce da shi Ali, iqra ya bunai, ka karanta abin da ke cikin wannan takarda. Fa qara'aha kama qara'a al-Hasan alayhi salam. Husaini sai ya karanta kamar yadda Hasan radiyallahu anhum ya karanta. Thumma tawaha, sannan shi ma sai ya nade ta. Fadafa'aha ila ibnihi ibn al-Hanafiyya. Ali radiyallahu an sai ya miƙa ma wani ɗansa, ana kiran shi Muhammad ibn al-Hanafiyya, ɗa yake a wurinsa. Yace buɗe. Falam yaqdir, shi ma bai iya ala an yaftahaha, akan ya buɗe ta ba. Fa fatahaha lahu, sai ya buɗe ta. Fa fatahaha lahu Ali, sai Ali radiyallahu anhu ya buɗe ta. Fa qala la, sai ya ce da shi ibn al-Hanafiyya iqra, ka karanta. Falam yastakhrij minha shay'a, bai iya tsamo wani abu daga cikin wannan takarda ba. Shi ma dan Aliyu ne fa radiyallahu anhu, kuma kaga imam ne, an fahimta, amma bai iya tsamo wani abu ba. Fa akhadhaha Ali alayhi salam wa tawaha. Ali sai ya anshi wannan takarda sai ya nade ta. Thumma allaqaha min du'abati sayf, sannan sai ya rataye wannan takarda a bakin takobinsa. Qal, rawin sai ya ce qultu li Abi Abdullah, sai nace da Abu Abdullah, wa ayyu shay'in kana fi tilka sahaifa, da Allah ka gaya mani menene a cikin wannan fallan takaddar. Qal, sai ya ce hiya al-ahruf, ai wasu hurufai ne, allati yaftahu kullu harfin alf harf, wanda kowane harafi daga cikin waɗannan harufa to yana buɗe harufa guda 1000. Qala Abu Basir, kun ji shi ba? Abu Basir sai ya ce qala Abu Abdullahi alaihi salam, wai Abu Abdullahi ya ce fama kharaja minha illa harfani ila sa'a. Tun wannan lokacin babu abin da ya fito daga cikin wannan takarda sai haruffa guda biyu kacal har zuwa tashin alkiyama.
Wato haruffan nan guda biyu kacal su ne ake ta dawara ana juyawa a cikinsu, saboda inda an buɗe to da abin kai kar ka so kaga ko mai ke cikinsu. Wannan magana ta zo a cikin Basair Darajatil Kubra, babun fihi al-huruf allati allama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi aliyan salawatullahi alaihi. Haka kuma ya zo a cikin Biharul Anwar. Na 10, aljafrul abyad wal jafrul ahmar. Asalin aljafru wato wani abu ne wanda yake kama da abin da 'yan duba suke ajiyewa na yashi. Ka san kaje wani malamin duba sai ya jawo ɗan 'yar abin nan nasa ya buga ma ƙasa. To aljafru alama ce da waɗanda suke ikirarin sanin gaibi suke ajiyewa, wai da wannan alaman suna iya ganin abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru. An fahimta? To wai su suna da irin wannan farar alamar da kuma jar alama. Iftara hujjatuhum al-Kulaini, Kulaini ya kago an al-Husayn ibn Abi al-Ala, daga Husayn ibn al-Ala qal ya ce سمعت أبا عبد الله عليه السلام يقول، وين جاء أبو عبد الله يناتشيوا إن عند الجفر الأبيض، للي أولينا أكوي فر العلامة. قال سي الحسين بن أبي العلاء قلت سينتي فأي شيء فيه؟ لو الله منين كتكين ونن فرر علامة. قال سيتي زبور داود، a cikin farar alaman nan akwai zaburan annabi Dawud alaihi salatu wasalam, wa tauratu Musa, akwai at-taurar annabi Musa alaihi salatu wasalam, wa injilu Isa, akwai injilan annabi Isa alaihi salatu wasalam, wa suhufu Ibrahim alaihi salam, sannan akwai littattafan annabi Ibrahim duk a cikin wannan farar alama. Alƙur'ani da ke gaban ka yanzu akwai littafin annabi Dawud da Musa da Isa da Sufi Ibrahim wa Musa? Babu ko? To shi wannan farar alamar akwai a gurin shi. Wal halal wal haram, a ciki akwai halal da haram. Wa mushafu Fatima, sannan akwai alƙur'anin Fatima a cikin farar alamar nan. Wa inda al-jafr al-ahmar, Abu Abdullah ya ci gaba da cewa har yanzu ni kuma ina da jar alama. Qala sai rawi ya ce qultu sai nace wa ayyu shay'in fil jaff al ahmar, wai da Allah menene a cikin wannan jar alamar? Qala sai ce as-silah, ai makami ne a cikin sa. Wa dhalik, wannan jar alamar innama yuftahu lid-dam, wannan kuma ana buɗe ta ne don jini. Wannan shine yasa wata magana da muka taba faɗi a baya, asalin shi'a an gina ta ne saboda shatatar da jini. Ana fahimta? Babu abin da ya raba su kwata-kwata da Yahudawa. Saboda kama a cikin littafin da na rubuta Wajhu Shaba, na kawo wasu idoja guda biyu wanda Yahudawa suke yi a cikin watan Abrilu da kuma August, wanda suna babu abin da za a ci ko a sha face sai an gama shi da jini. Kuma a itiƙadinsu, a sakankancewansu, babu wani abu da zai tafi in ba a zubar da jini ba. To ‘yan shi'a ma suna da irin wannan tunanin. Muna fahimta? To shi sa nake ce an banda dabba daƙiƙi sakare sauna sha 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 ka tafi dabba daƙiƙi, wane ne zai kama kansa ya yanka? Saboda dama aqidar an gina ta ne akan zudda jini. Wane ne zai hura wuta ya shiga? Sai sakare. To ko da yake Allah ya ce lahum fid dunya khis, tun a nan duniya suna da tozarci. Zaka hura wuta a hura, mutum ya shiga a guje yana wa Hussein ya nakasa kansa wai da sunan addini. Wani addini ne wannan? Wannan al'amari in fada zai samu asali. Wai shin Aliyu radiyallahu anhu ba ya rasu ba? Hassan da Hussein suna raye? To in da gaske ne wannan abu da yake faruwa, to kamata ya shi Hassan shi ya kamata ya fara yin wannan abu radiyallahu anhu, ya ce tunda mahaifina ya rasu bari ya yanki jikina in hura wuta in shiga. An samu yayi?
Ba a samu ba. Sannan Husaini ya zo ya rasu radiyallahu anhu, imam ɗin da ya bibiye sa Jafaru Sadiq ko ma wane ne, kamata ya a ce shi ma ya ce to tunda an kashe imam na uku shine Husain radiyallahu an, bari in dinga burma ma ciki na wuka sannan in hura wuta in shiga. Ina so ɗan shi'a ya kawo min riwaya guda ɗaya a cikin littafansa gaba ɗaya wanda suka nuna imamin da ya zo bayan Husain ya yi irin waɗannan ayyuka da suke a yau. Ina so ya kawo mani, ya tafi Iran da duk inda za shi kawo mani nassi guda ɗaya daga cikin littafin da ya nuna liman na huɗu wanda ya zo bayan Husaini radiyallahu an ya yayyanki jikinsa ya sanya wuta shi ma ya shiga. Idan ko ba a samu ba, kaga abin hayaniya ce. Yahudu ne akan Yahudu, ƙawance ne na Yahudanci ga Yahudawa. Yadda za ka tabbatar da wannan, muna da wasu hotuna nan, Allah muke roƙo ya sare muna fidda su a buga a littafi. Za ka ga inda mutane suke da'ira a Iran, yadda ka san maguzawa suna yi na da can. Maguzawa mai suke bauta ne? Ban ji ba. To haka za ka gani an yi da'ira kowa da kendir. Mu tashin mu a nan, wane ne muke gani da kendir a makabartu? Arna. To haka za ka ga kowa da kendir cikin yaran, ga ƙatotuwar wuta an hura, ana shewa ana kaza, wanda ke sanye da cross ya sanya, wanda ke riƙe da wutan ya riƙe. To in dai ba su da alaka da majusawa, maguzawa mai kawo wuta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya nuna mana mu musulmai ya ce ittaqin nara walau bi shaqqi tamra. Ka ji tsoron wuta ko da da ballin dabino wanda zaka ba da sadaka ka ce Allah ka raba ni wuta da wuta, to kai wannan. To sai gashi yaro da babba ya kunna kendar wai duk da suna addini. Malamai muna fahimta? Abu na gaba sai ce yaftahuhu sahibu saifi lil qatl. Ita wannan jar alama ma'abucin takobi yana budewa ne don ya kisa. Faqala lahu Abdullah bin Abi Ya'fur, sai Abdullah bin Abi Ya'fur ya ce aslahaka Allah, Allah ya gyara al'amuranka. A ya'rifu hadha banu Hasan, shin ƴaƴan Hasan sun san wannan magana? A fa saurara, Hasan shi aure ƴan shi'a wane ne? Imam na nawa? Ban ji ba. Na biyu radiyallahu an. Turawin Abdullahi ibn Abi Ya'fur ya ce wannan alama da kace da fara da ja duk kuna da ita, don Allah ya kai Abu Abdullah, a ya'rifu hadha banu Hasan, ƴaƴan Hasan a matsayin shi na imam na biyu sun san waɗannan alamomin? Faqala sai ce eh wallahi kama ya'rifuna al-laila annahu layl, sun sani kamar yadda suka san cewa dare dare ne, wan nahara annahu nahar, sun sani kamar yadda suka san cewa yini yini ne, walakinnahum yahmiluhumul hasad, sai dai su ƴaƴan Hasan hasada ce take kama su. Allah Allah, ƴaƴan Hasan shi imam ne na biyu ba, to wa yake wa hasada kenan? Dan uwan shi wa kenan? Ban ji ba. To kaji wannan yabo ne ga Hasan ko tawaya? Wa talabu dunya ala al-juhud wal inkar, ai tsananin hasada ne yake ɗaukan ƴaƴansa da kuma son duniya da musu da kuma kyama. Walau talabu al-haqqa bil haqq lakana khairan lahum, da su ƴaƴan Hasan sun nemi gaskiya da gaskiya ta hanyar gaskiya, da wannan ya kasance ya fiye musu alkhairi. Kenan da wannan muke iya fahimta shi Hasan a matsayin shi na Imam Nabi radiyallahu an, wani abu ne a wurin ƴan shi'a ko ba su ɗauke shi wani abu ba? Ba wani abu ne, kar ku manta, saboda shi Husaini mun ce ya auri wace ce? Ba Farisa. Don haka kamar yadda wani profeso ya zauna Iran yake cewa shi an ci ba addini ba ne, inna ma kawai abu ne wanda yake siyasa da kuma ainihin son zuciya. Saboda Umar radiyallahu an shine ya karya kakanninsu daga bautan wuta, ya musuluntar da su. Waɗanda suke faɗa da su 'yan shi'a su ne suka kai musulunci Iran, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu, musulunci Annabi bai kai musulunci Iran ba, amma lokacin sahabbai ne musulunci ya tsallaka ya tafi Iran. Abin mamaki kuma wanda ya maka falala ya tsamar da kai, wai shine ka koma yanzu kana faɗa da shi kana la'antansa. Ɗa ne kai ko kokare? Za mu dasa aya nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.